Turƙashi! Bayan yadda Kilishi ta yi biris da umarnin Mai Martaba kan cewa kada a fitar da mutuwar Shamsiyya, a bayyana wa duniya cewa Shamsiyya ta samu ciwo ne na 'yan lokuta kuma har Allah ya ajalinta, inda Kilishi ke cewa to dole sai ta ga bayan Sumayya ita ma. Wannan abu ya tayar da Sumayya hankali fa, ganin cewa yadda Kilishi ta ɗau abin da zafi fa da gaske ke. Amira ita kuma wadda ke zaune a gefensu ke cewa gaskiya ne Anty Kilishi, akan me za mu ƙyale ta ta ga bayan 'yan uwanmu? To wallahi mu ma sai mun ga bayanta. A yayin da Amira bata gama kulle bakinta ba na cewa sai ta ga bayan Sumayya, kwatsam ashe Abba yana jin su, Raba Gardama yana bayan su. Jin cewa sai ta ga bayan matar shi, inda Abba Raba Gardama ke cewa, Amira, har yau ba za ki fita harkar matata ba ko? Kin ga dai abin da ya faru da Shamsiyya, kuma wannan abin laifinki ne. Inda a ce baki ce mata ku zo ku je ba, da ba inda abin da zai faru. Amma me yasa kuke mun haka? Har da ke Anty Kilishi, Anty Kilishi, inda a ce kin kama kanki a gidan nan, da ba abin da zai faru, da matata ba ruwanta da ke. Amma ke ki duba abin da kike yi. Inda Kilishi ke cewa, Abba, ka rufe min baki ko in tashi in kwaɗa ma mari. Abba, ba na son iskanci, in ji Kilishi. Shi ko Abba yake cewa to duk in dai an haife ki, duk wacce ta taɓa matarsa, wallahi wannan magana sai ya kai ta wajen Mai Martaba. Hakan ya tayar da Kilishi da Amira hankali cewa sai ya kai su wajen Mai Martaba ƙara. Inda mahaifiyar Mai Martaba Abba ya je ya same ta yake cewa gashi gashi Anty Kilishi ta ce sai ta ga bayan matar shi, inda yanzu an haɗa taron gaggawa a cikin gidan sarki. To mai saurare, idan kana tare da mu kakka sha'afa, ka daure ka danna subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙaruwa, domin hakan shi zai ba mu goyon bayan kawo wasu muhimman rahotannin. Bayan rahoto ya je kunnen Mai Martaba, inda Mai Martaba ya ce a nemo Amira da Kilishi. Inda Mai Martaba yake jan kunnen Amira yake cewa ba a nan ne ke Amira da ke da ‘'yar uwarki Shamsiyya ba, Allah ya ji ƙan rai, ke nake jan kunnen ku cewa komai ya wuce ba, amma me yasa za ku yi min haka? Me yasa in na faɗi magana kuke tsallakewa? Amira ba ta ce komai ba ga Mai Martaba, inda Kilishi za ta yi magana Mai Martaba yake cewa ki min shiru, ban sa da ke ba, duk wata fitina wadda ke faruwa ke ce sa hannunki ne, duk wani bala'i wanda ya faru a nan gidan laifinki ne. Ni ban san me yake damun ki ba Kilishi, ke ba yarinya bace ba Kilishi, kin wuce a dake ki, kuma ke yanzu kin wuce a miki faɗa. In za ki wa kanki, ki wa kanki, dan yanzu kin gani dai mutuwa ake yi. Kilishi ta taɓa baki ke cewa to ai Mai Martaba, Allah ya huce ka Mai Martaba, laifinta ne ai, me yasa har ta zo nan gidan ta kashe mana uwarmu Shamsiyya? Daman ta dawo ne domin sai ta ga bayan Shamsiyya, ba wai ta dawo ba ne ba dan kanta ba, ta dawo ne don cewa sai ta ga bayan Shamsiyya. Mai Martaba ya ce kai ya sake jin irin wannan, kai ya sake jin irin wannan daga bakin Kilishi, kada ya sake ji, ya gargaɗe ta sosai ba kaɗan ba. A inda ita kuma Kilishin ke cewa Allah ya huci ranka Mai Martaba, ban faɗa ba ne ba don ka ji haushi, na faɗa ne domin gaskiya. Inda shi kuma Mai Martaba yake cewa ke yanzu ke Kilishi, ke ni za ki faɗa wa gaskiya ko kuma ni ne zan faɗa miki gaskiya? Kilishi ta taɓa baki ta yi shiru. To mai saurare, idan wannan ne farkon shigowarka, abin da muke so da kai, ka daure ka danna subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa. Domin haka shi zai ba mu ƙwarin gwiwa kawo wasu cikakkunnin muhimman rahotannin. Ku dai ku biyo mu akan wannan sashen, za mu dinga fayyace muku zare da abawan abin da ke wakanuwa a cikin shirin Labarina.